Kaga shi ma ya zo ya kafa daular Usmaniya. Ka gane ko? Daga 1804 zuwa 1810 ya yi jihadi, kuma ya kafa daula mai faɗi wacce ta fi girman Faransa. Daular da ya kafa har cikin Sudan, har cikin Nijar.
Inda sai a 19th century ta kawo.
Eh, kuma kaga ai wasu sun riga shi jihadin ma. Sarakunan Borno, Kanemi, sun riga shi, mai Idris Aloma, mai Ali Gaji, mai Hume Jilme, mai Idris Aloma sun riga shi, amma nasa ya fi zama famous, ya fi zama karɓaɓɓe, ya fi zama wato jihadi mai natija.
Saboda su ba su danna wajejen Sokoto.
Ba su ba.
Yankin Sahara ba su gama shiga
Shi nasa ya faɗa da gaskiya sosai. To da haka yana ɗaya daga cikin wato 'ya'yan zinariya na Afirka, shi na Usman bin Fodi.
To ina ganin ban sani ba ko saboda yanayi na lokaci a nan za mu datse su a shiri na gaba ma dora, ko kuma akwai wani abin da ya kamata mutane su sani ko masu kallo da sauraro su sani akan Turkiya.
To ita Turkiya dai yanzu gaskiya sun samu shugaba ba laifi, yana ƙoƙari gaskiya, yana ƙoƙarin ya taimaki Turkiya. So da yana fuskantar ƙalubale da wato ƙalubale daga cikin gida. Akwai wani Fethullah Gulen, tsoho ne shi ma, sun yi fada da Erdogan. So da shi yana son ya kawo liberalization, westernization a Turkiya. Sun bata da Erdogan, shi ma ya gudu United States of America, yana ta rubuce rubuce, shi ma yana sukan Erdogan.
Ta aiko da wasu.
Eh, yana ta brainwashing ɗin samari. Ka gane ko? Sai da wayewar Turai su aje wayewar Musulunci.
Kuma Turkiya yanzu suna wani tsari na duniya, zaka ga yanzu a Hausa tana cikin yarukan ma da suke isar da saƙo, tun da akwai TRT Hausa. Kaga akwai wasu yaruka da suka kalla a duniya wanda suke da tasiri kuma ana iya isar da saƙo a kansu, suna isar da saƙo. Tun da suka ɗauki Hausa, zai iya zama wata hanya da za su ƙara gina alaƙa da ƙasashen Afirka.
Sannan imana, sannan Turkiya suna ma da alaka da ƙasashen Afirka.
A
Akwai alaka ta military ma. Duk sun zo Najeriya, suna da alaka da military, abubuwa military hardwares suna saiwa da ƙasashen Afirka da Najeriya, kuma suna kawo humanitarian aid, suna kawo taimako, ka gane ko, ƙasashen Afirka, saboda suna da arziki fa, ina ga maka, suna da arziki, suna da arziki. Kuma zaka ga suna da matsaloli a cikin gida, irin akwai Kurdawa masu ba su matsala.
Su ma suna da
Eh, Kurdawa ɗin nan, akwai wasu mutane Kurdawa, su suna cikin Syria, su suna cikin Turkiya, su suna cikin Iraki, haka suke dai.
Kamar 'yan tawaye ne.
Eh, mutane ne masu zafin aƙida, ka gane ko? Ana so kuma a amfani da su a kawo matsala. To gaskiya Kurdawa suna ba su Eh, akwai wata ƙungiya ma PKK, ita ma tana ba wa 'yan Turkey, ka gane ko, a matsala.
Suna wahal da
Sannan kuma akwai matsala ideology, ka gane ko, political ideology. Rasha tana son ta ja Turkiya, America tana jan Turkiya. Ka gane ko? Saboda haka kowa yana son ya ja Turkiya, saboda Turkiya tana da muhimmanci.
Sai ya zama tana da alaƙa da 'yan biyun kenan.
Eh, tana da muhimmanci gaskiya, saboda gada ce da zaka shiga Afirka, gada ce da zaka shiga Asiya, gada ce da zaka shiga Europe, Turkiya. Kuma ƙasa ce makekiya, saboda haka tana da muhimmanci gaskiya.
Kusa harkar safarinsa sun fi da jirgin.
Eh, ƙasa ce a kwance haka makekiya, kuma tana da faɗi ma a cikin ruwa, don ta haɗa boda da Girka, Greece, da wani ɓangare na Cyprus, ka gane ko? Saboda haka gaskiya Turkiya tana da muhimmanci, amma kuma akwai ƙalubale da yawa da yake damun a ita ƙasar Turkiya, kamar waɗannan da na lissafa maka. Eh, suna damun su.
To, Ma Nasir, muna godiya. Saboda yanayi na lokaci, ina ganin a nan za mu datse, sai kuma a shiri na gaba za a je mu. Ba mu sani ba me za a ce gaba sauraro, musamman masu bibiyan mu a kafafen sada zumunta da muke sa wannan abubuwa, muna ta samun saƙonni.
Muna gode musu, kuma Allah ya ƙara danƙon zumunci da fahimta. Kuma muna gaya musu duk abin da suka gani, wani critical observation, wani duba na wani abu wanda zai taimaka mana, ka gane ko, muna buƙatar su ba mu comment da Allah a kai. Muna buƙatar su ba mu comment.
Kuma kamar yadda muke sawa cikin harshen Turanci, akwai disclaimer da muke sawa a Turanci. Wato wannan shiri ba yana da manufar cin zarafin wani addini ko wata al'umma ko wata ƙabila ko aƙida ba. Shiri ne da ake yin sa domin wayar da kan mutane da kuma samar da tsari na tarihi Idan mutum ya ga wani abu sabanin fahimtarsa, yana da damar zai ƙara faɗaɗa bincike domin ya fahimci abin da muka faɗa ko ya ƙara akan abin da muka faɗa.
Ka kamar yadda na faɗa akan Constantine the Great, abin a tsananta bincike za a ga abin da na faɗa. Sai da ya zo yana bin Arius, yana bin aƙida Arianism, ma'ana Allah ɗaya ne, Isa ba Allah, Annabi Isa ba Allah ba, wanda 'yar uwarsa Constantina ta sashi akai, a haka ya mutu. In an bincika za a ga haka, insha Allah.
Saboda daga Musulmi da Kirista da suke bibiyan mu a wannan kafa, akwai abubuwan da wani zai ji, idan Musulmi ne zai ga kamar ya ɗan sha bamban da aƙidarsa, idan Kirista ne zai ji kamar ya sha bamban da aƙidarsa ko kuma ya sha bamban da addininsa. Ba haka ba ne. Idan kana da kokwanto ko kana ganin an shigo da wani abu ko kana zargin son rai ne, to ka faɗaɗa bincike. Wannan bincike ne za a yi sosai, saboda kafin a zo a yi wannan zaman ana yin bincike fiye da tunanin mai tunani akan wannan abu.
Insha Allah.
Muna godiya. A yi sallama da masu sauraro, amma kafin a yi sallama, har yanzu muna Gabas ta Tsakiya.
Na'am.
Akwai wani Malam Abdullahi, mazaunin garin Abuja.
Na'am.
Ya ce yana so a samar da tsari wanda za a yi documenting, wato a tattara duk bayanan wannan shirin da muke, ya zama an yi shi kamar a
kundi.
Kundi na bidiyo, kuma a ɗauko shi tun daga tarihin duniya zuwa abin da ya sauka. Ya ce to bari mu tura malam wannan tambayar, masu kallo da sauraro suna ji, wannan tsarin zai yi kuwa?
Zai yi mana, insha Allah.
To Allah ya ba mu iko.
Ai insha Allah, ka ji abin da na ce, insha Allah.
Allah ya sa.
Zai yiwu.
Saboda shi
Wato ƙalubale ne ɗaya, sponsorship.
Gaskiya ne.
Shi research yana buƙatar nutsuwa, yana buƙatar kuɗi, ka gane, wanda zai baka abubuwan da zaka taɓa ya zama successful. Dole sai da funding, shine babban matsalar.
Gaskiya ne.
Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Eh, kuma akwai duk materials din, kawai funding ɗin, ka gane ko? In dai aka samu funding, insha Allah wannan abu ne mai sauƙi, kuma za a yi shi ya gradually, kuma in Allah da za a samu abin da ake so. Sai mu ɗauko tun daga tarihin duniya.
Ya ce shi Alhaji Abdullahi ya ce a duk lokacin da ya ji ana wannan kana taɓa zuciyarsa, saboda yana da kamar ra'ayi.
Ka gane? Sai mu ɗauko tun daga Big Bang ko?
Yawwa.
Tun tana kaman hayaki ko kadduhan ko me Allah ya ce mata, atiyan dawan aukarhan qala ta ataina da'in bam, sai ga shikenan, sai ga kawai universe kawai. Da kaman nebula, ka san nebula wani abu ne kaman hayaki. Ko scientists a Florida a America sun yi bincike, akwai wani physical science littafi da suka rubuta cewa duniya a universe ta samu ne 4.6 billion years ago.
4.6.
4.6 billion years ago ta samu daga wani abu nebula, cloudy, smoky, wani abu kaman gajimare, kaman hayaki. Da haka take. Daga nan aka samu evolution na universe, aka samu Big Bang, sai kuma ga universe. Haka suka faɗa.
Allah ne
Wanda ya daidai kaga kenan da abin da Qur'ani ma ya faɗa, ka gane ko? Tun kan scientist din su gano haka cewa kadduhan kaman hayaki suke. Sai Allah ya ce musu atiyan dawan aukarhan, ku kasance ko kun so ko kun ƙi. Kalata sai suka ce atena da'iin. Kawai sai ga universe, sai ga sammai da ƙasai a haɗa bam.
To a Alhaji Abdullahi, in Allah ya da za ka ji mu da wannan roƙo da kai, kuma ina ganin zai zama wani shiri na musamman da za mu samu nan ba da daɗewa ba.
Insha Allah.
Daga Turkiya su wace ƙasa, ko da yake a masu kallo da sauraro su ajiye mana a comment section.
Insha Allah.
Gani Shazali Sale Farawa ga kuma Malam Nasir Daud Didat, za mu bi saƙonninku a comment section. A yi sallama da masu kallo da sauraro.
Assalamu alaikum. Allah ya mana jagora, Allah ya taimaki addinin Musulunci da Musulmi gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.